Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa da abokanan arziki, Ali Mustapha Lawan ke magana daga nan babban birnin Abu Dhabi, wanda yake wakiltar ƙasar Najeriya a competition na Arabic poetry da ake na duniya a nan babban birnin Abu Dhabi. Abin da yake faruwa shine, ‘yan uwa, da Allah duk wanda ya ji wannan bidiyon, ko kuma in ce ya fara playing din shi, ya tsaya ya saurare ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Na yi competition sati 3 da suka wuce, na samu dama mun kara da mutane daban-daban, na samu damar wucewa zuwa semi final. Shi kuma semi final din mun yi shi shekaran jiya. Bayan mun yi semi final, ya zamanto cewa mu biyar ne, mutum biyu kwata-kwata su ne za su tafi zuwa final. Akwai 'yar ƙasar Iraki wadda take da maki 48, ta samu damar wucewa semi final automatically. Ni kuma na samu maki 45, ni ma ina da chance na zuwa final kuma wakilci ƙasar Najeriya a matsayin wanda zai kasance wato ɗan ƙasar Najeriya na farko wanda zai wakilci ƙasar Najeriya a wannan competition din in na je final kenan. To, abin da yake faruwa shine, ni kuma kafin na je final ina buƙatar voting. Abin da ake nufi kamar zaɓe kenan. Akwai application misali da za a shiga, za a dangwala mini akan cewa eh, misali in na sami adadin misali ya voters, to hakan zai bani dama sosai na wuce zuwa final. Yan uwa da abokan arziki, kafin ne magana akan misali a voting din, ina so ne magana akan wani abu shine, tunda na zo ƙasar Dubai, na zo Abu Dhabi nake wannan participating din wajen wata na 2 kenan, babu wani daga ƙasar Najeriya wanda misali ya tallafa mini ko ya taimaka mini ko kuma misali wani wanda misali ya ƙarfafa min gwiwa. Wannan abu ne wanda yake ba wai ni kaɗai nake yin shi ba, abu ne wanda yake na ɗauko misali a responsibility na ƙasa gaba ɗaya na ɗora shi a kafaɗata. Ina so kuma na saukar da wannan responsibility ɗin. Na yi ƙoƙari misali ne contacting ɗin da duk wasu manya daga Najeriya. Ni ba mashhuri bane, ma'ana ba shahararre bane ni bare wani ya taimaka min misali. Na yi ƙoƙari ne contact ɗin matar shugaban ƙasa misali, na shiga page ɗinta, na tura mata email, ba ta yi responding ba, tunda kaga ba ta san ba za ta yi responding ɗina. Na yi ƙoƙari misali duk wasu manya-manya a Najeriya, misali kamar Pantami wanda ake ganin yana da karatu kuma minista ne, na yi ƙoƙari ne contacting ɗin shi, shi ma misali na kasa. Me yasa? Saboda misali la'alla wasu suna tunanin abin da nake ba wani abu ne wanda yake da muhimmanci ba, ko ba wanda ya damu da ni ko waye da sauransu. Amma a tunanina, a matsayin wanda yake amin wakiltar ƙasar Najeriya a wannan competition din, a tunanina, a haƙƙina a matsayin ɗan ƙasar Najeriya, ya kamata ƙasata ta taimaka min da duk wani abu da ya kamata ta taimaka min da shi. To gaskiya wannan abin ban ji daɗi ba, kuma wannan bidiyon ina faɗan shi ne frankly, obviously from the deepness of my heart. Ban ji daɗin abin da ya faru ba, kuma ina fatan dan Allah dan Annabi duk wanda ya ga wannan bidiyon ya share din shi akan cewa ba ma ni ba, nan gaba kai mai kallon wannan bidiyon zaka iya samun kanka a irin wannan situation din. Ka zo wani abu kana wakiltar ƙasar Najeriya, babu wani wanda ya taimaka maka, dan haka ba za ka ji daɗi ba. Dan Allah dan Annabi, abin da nake buƙata shine a yanzu ina buƙatar voting ɗinku, ina buƙatar voting ɗinku, saboda voting ɗin shine zai taimaka ya zamanto cewa na je final na wannan competition da ake, kuma hakan zai sa ni ne ɗan Najeriya na farko wanda ya wakilci ƙasar Najeriya kuma ya je wannan mataki a wannan ɗin. Abin da ba zan ɓoye ba shine akwai wasu daga cikin manya-manyan mutane daga ƙasar Najeriya wanda sun min messages, sun taimaka min, sun da'ama ni, sun tallafa ni. Misali daga ciki akwai ɗan wasan Hausan a Kannywood, Ali Nuhu, ya min magana, ya yi congratulation ɗina bayan na wuce last wannan da aka yi. Ya ƙara mun magana cewa idan ina buƙatar wani abu ne bayani misali ko tallafi ko wani abu da sauransu. Na ji daɗin haka. Hadiza Gabon the same thing. Group na Hausa Fulani su ma da sauran mutane daban-daban wanda suka yi contact ɗina, na ji daɗin haka. Duk da wayannan mutanen wanda na faɗa gaba ɗayansu babu wanda yake da alaka da Arabic ko wani abu da sauransu, amma sun mutunta abin da nake yi, sun ga cewa eh, abu ne wanda yake ya kamata a taimaka min, sun yi contact ɗina. Dan Allah dan Annabi, abin da nake so, duk wanda ya ji message ɗina, kowane ne a Najeriya, misali har shugaban ƙasa ban cire shi ba a cikin wannan case ɗin, saboda ni ɗan ƙasar Najeriya ne, ina da haƙƙi a kansa. Kuma abin da yake faruwa shine na zo competition ina wakiltar ƙasar Najeriya, babu wani daga Najeriya ko Ministry of Education ko wani, babu wata ma'aikata da ta yi da ta misali ko ta taimaka min ko ta tsaya da ni, babu. A wannan lokacin yanzu ina buƙatar taimakon ku. Akwai link da zan turo na voting a wannan competition da ake yi. In dan Allah dan Annabi wani ya ji, misali duk wanda ya ji wannan bidiyon, dan Allah ya share din shi. Kuma ina faɗan haka ne ba wai dan wannan ba. An Allah subhanahu wataala ya sa na wuce wannan competition, na wuce sanadiyan voting ɗinku da za ku yi, alhamdulillah. In Allah ya sa ban wuce ba, to ina faɗa saboda nan gaba ya kamata mu tsaya mu gyara, saboda za ka iya samun kanka ko ki samu kanki a cikin wannan situation ɗin. Dan haka kina buƙatan ya zamanto cewa alal aƙalla abin da ya ban haushi, ka kuce na fiye surutu, mutanen da muke tare da su 'yan ƙasan Saudi Arabia, ba wai lokacin da suka yi participating suka yi, I mean like a da ake cewa suka karanta poem nasu, ba wai sun fi ni bane ba. To amma kuma saboda ƙasarsu sun taimaka musu, suna damuwa da su. Abin haushi duk Cikin mutane 20 da aka zo, ni kaɗai ne wanda kwata-kwata ƙasa ta bata ma san me nake ba. Na zo ina ta wahala, in shiga kaza, in shiga kaza, in shiga kaza da sauransu. Dan Allah dan Annabi, abin da yake faruwa shine wannan bidiyon na duk wanda ya gan shi sharing din shi. Kuma dan Allah dan Annabi, akwai link da zan magana dan turo link din voting ne ake yi. Mutum zai shiga, idan zai shiga zai voting. Zan yi sharhi da yanayin yadda ake voting. Mutum zai shiga yi voting, domin voting din naku yana da muhimmanci sosai. Na gode, na gode. Abin haƙuri idan na cika magana da yawa. Kuma ba wai na faɗi wannan abu ne don wannan ba, na faɗa ne don a gyara. Kuma gyara kayanka ake cewa menene a harshen Hausa, don mu gyara, saboda mu gaba ɗaya gaba ɗaya abin da muke so, ci gaba muke so a ƙasar Najeriya, ya zamanto cewa ƙasa ce wacce tafi kowace ƙasa a duniya. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.